إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا من دون الله مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، عباد الله، شرع الله لعباده أنواعا من الطاعات والقربات، وأمرنا وأمر الأمم قبلنا بعبادة تقرب العبد من ربه وإلى خلقه، بها يثقل الميزان يوم القيامة. ومن أعظم هذه العبادات حسن الخلق. قال عليه الصلاة والسلام: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن. رواه الترمذي. عباد الله، بحسن الخلق ترفع الدرجات وتزيد الحسنات. قال عليه الصلاة والسلام: إن المؤمن ليدرك بحسن الخلق درجة الصائم القائم. رواه أبو داود. عباد الله، حسن الخلق ثوابه عظيم لو كان بأمر يسير. قال النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق. رواه مسلم. My brothers and sisters in Islam, we are out of fasting for now. Next year, by the grace of Allah subhanahu wa ta'ala, we are still going to another fast. And this will continue till the end of time. We have learned a lot. During our fasting period, in the days and night, our characters is noble. We are just good people, and any other person in this world can testify that we are good people. Because the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam instructed us to be of good characters during the month of Ramadan. And that is what we do. You should remember that this is after fasting. That good character in us must remain. The only difference between a Muslim and non-Muslim is his characters. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his characters are virtuous and have very good character. If you want to know you have good characters, ask your neighbors. It is not you that will point to yourself and say, "I'm a good person." No. Ask your neighbors. Let your neighbors tell you. If you are a good person, they will say you are good. No matter how they hate you, if you are good, they will still testify that you are a good person. If you are afraid that they are not going to tell you the truth, please spend a lot of money. Find a consultant. Pay him money. Let him go around and ask people about who are you to them. If you are a good person, wallahi, your neighbor will testify. Even if they hated you, they say, "Well, I just don't like the man, but he's a good person." To be a Muslim is to be a very good person. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam instructed the Ummah, and also even the Ummah before the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam were instructed by Allah subhanahu wa ta'ala to perform certain practice of worship and also devotion to Allah and to their fellow humans too. And among those things that you are expected to practice is good characters. That is what distinguishes you between you and the other people. No matter how you believe you are a Muslim, you are not a good Muslim if your characters are bad. That is who you're supposed to be. Remember, wallahi, with good characters, your level will be elevated in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. In the day of judgment, you are going to be among the companions of the Jannah, just because your characters are good. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he said, "I have guaranteed a house in Jannah, in the highest of Jannah, to a person who his character happens to be a very good character." So please, let us be good. Let us be human. Let us communicate with other people. Let people understand Islam through our actions. Let people appreciate the deen because we are good people. Any person who wants to hate us, let him hate us because of envy. That's all. But let not people hate us because of our attitude. We are Muslim. We're supposed to have a very good attitude towards people. Please, let us try this.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam instructed us to do many things. Wallahi, in the Holy Quran, Allah said to the Prophet, "Innaka la ala khuluqin azim." You know, your characters are virtuous. Your characters are everywhere to see. You are a good person, the Prophet, and we are expected to emulate him, sallallahu alaihi wasallam. And if you are a good person, even to the Christian, you are a good person. If you are a good person to the bad people, you are a good person. People will respect you irrespective of your religion. People will respect you irrespective of your language. If you go on telling people, "People hate me because I'm a Hausa man, people hate me because I'm a Yoruba person," people, go and check yourself. People hate you because you are a bad person. And that is the reality. I'm not taking away the question of envy. It's also part of human life. May Allah subhanahu wa ta'ala save us from that envy. Allah Ubangiji mana jagoranci. Huɗubar mu a nan akan ɗabi'u ne kyawawa. Malamai, mun yi watan Ramadana, mun yi azumi, yanzu azumin ya tafi, wasu ma ba su yi azumin ba. Sun ɗauka suna da wayo. Haka suka ɗauka. She su ɓuya su ci abinci, sun ɗauka suna da wayo. To azumin ya wuce, ba mu mutu ba. Mu mun yi azumin ba mu mutu ba. Kai da kai azumin ba ka fi mu rayuwa, da ka yin azumi ba ka fi mu rayuwa ba. Wannan darasi ne gare mu gaba ɗaya. Ka ɓuya ka ci abinci kuma kana raye. Mu mun yi azumi kuma muna raye. Muna kira ga matasa su tashi su yi azumi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu, kuma Allah Ubangiji ya kawo mana addini na Musulunci. To abin da addinin ne ya karantar da mu shine kyawawan ɗabi'u. Musulmi ana so a gan shi da ɗabi'u kyawawa. Wallahi, in dai kai musulmi ne, to duk mutumin da ya yi mu'amala da kai a duniya sai ya yi alfahari da ya yi mu'amala da kai. Mutumin nan ko musulmi ne, ko ba musulmi ba ne, ko ba Yahude ne, ko Kirista ne, ko bautar gunki yake, in ya yi mu'amala da kai zai ce wane mutumin kirki ne. Babu wanda zai tsane ka saboda halayenka, saboda kai musulmi ne, sai dai mutum ya tsane ka saboda hasada. Kuma idan mutum ya tsane ka don hasada, wallahi in ya kira ɗansa zai ce ɗansa ya zama kamar kai. Ba dai ya son ka ne, amma ya yarda kai mutumin kirki ne. Musulunci shine ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin arziki. Musulunci shine al'umma da suke tare da kai su ce alhamdulillah a kanka. Manzala ke cewa al-muslim man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Cikakken musulmi, sauran musulmi sun kuɓuta daga sharrin hannunsa, sun kuɓuta daga sharrin harshensa. Baya ɗaukar makami ya cutar da su, baya ɗaukar bakinsa ya cutar da su. In kai mu'amala da shi sai ka ce alhamdulillah. Allah na ɗaukaka darajar waɗanda suka yi imani. Allah na ɗaukaka darajar wanda suke da halaye kyawawa. Manzala sai yake ce an aiko ni domin in cika ɗabi'u kyawawa, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan ɗabi'a kyakkyawa ita ce Allah ya ba da shaida kan manzon Allah, yake ce da shi sallallahu alaihi wasallama, "Innaka la ala khuluqin azim." Kana kan ɗabi'u kyawawa. Ɗabi'a ce daga lokacin da ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wani abu ya shiga zuciyarka. Wannan abun kuma zai wanke zuciyarka, kuma gabanka za su ansa wannan kiran. Ansa kiran gabanka shine ɗabi'unka za su gyaru. Duk wanda ya mu'amala da kai ya san ba za ka cuce shi ba. Duk wanda ya baka amana ya san ba za ka ci amana ba. Duk wanda kai masa magana ya san ba za ka yi masa ƙarya ba. Saboda me? Kai musulmi ne kuma akwai kalimatin shahada a zuciyarka. Allah Ubangiji ya tsare mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Muna godiya ta musamman da kuma addu'a ta musamman ga al'umma da suka ba da taimako na abubuwan da ya faru a masallaci. An ba da taimakon marayu, an ba da taimako na ci da mutane da Ramadana. Mutane sun ci abinci, mutane sun ci sun bari, mutane an musu ɗinke-ɗinke, marayu sun yi farin ciki. Kai sanadiyar kwabanka yau maraya yana farin ciki a wannan ranar. Da yawa marayun wasu ma suna nan gurin sun sanya tufafi. Wallahi tufafin dalilinka ne suka sanya shi. In babu kai ba su da uban da zai sanya musu. Uban ya mutu, kai ma wata ran za a yi babu kai. Allah Ubangiji ya kare mana iyalanmu, ya kare mana 'ya'yanmu. Allah Ubangiji ya mana daraja a rayuwarmu. Allah ya warware mana matsalolinmu. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfin abin. Allah ka kawo mana ɗauki a ƙasar nan, ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Wanda yake neman mu da fitina a ƙasar nan, Allah ka mai da fitina kansa.
Wanda yake neman mu da alheri, Allah ka kawo mana alheri nashi, Allah ka kawo mana shi nan gurin. Ya Ubangiji, ka kare mu, ka kare 'ya'yanmu, ka kare danginmu. Ai Ubangiji Allah, ka yi mana luɗufi da sauƙi a rayuwarmu, ka sassauta mana rayuwa, ka yalwata mana arziki, ka yaye mana baƙin talauci. Ya Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da muke buƙata na alheri kai mana. Rashin lafiya Allah ka yaye mana, baƙin ciki Allah ka yaye mana, damuwa Allah tabaraka wa ta'ala ka yaye mana. Ba mu da mai yaye damuwa Allah tabaraka wa ta'ala sai kai. Wanda yake da wata buƙata wurin Ubangiji, ya Allah, Allah ka biya masa. Matanmu da mazanmu suna da bukatu, ya Ubangiji Allah ka biya masu bukatunsu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim ya arhamar rahim. Mala ya ce marasa aure, to su ma Allah ya ba su aure.